Jami'an kiwon lafiya na Gaza sun ce dukkan asibitocin arewacin Gaza sun daina aiki yayin da hankalin dakarun Isra'ila ya karkata zuwa wuraren a hare-haren da suke kaiwa ta ƙasa. Kakakin Hukumar Lafiya ta Duniya Christian Lindmeier ya ce asibitin ya yi kama da makabarta. Ya ce lamarin na da matuƙar muni, ga gawawwaki nan zube a asibitin kuma babu yadda za a kula da su ko kuma a kwashe su zuwa wani wuri. Yayin da ake ci gaba da gwabza kazamin faɗa, sojojin Isra'ila sun ce sun kashe wasu manyan kwamandojin Hamas guda biyu da shugaban tsarin yaƙi da tankokin yaƙi na ƙungiyar a Khan Yunis, Yakub Ashur, da kuma Muhammad Khamis, wanda shine shugaban leƙen asirin sojojin Hamas. An naɗa tsohon Firaministan Birtaniya David Cameron a matsayin sakataren harkokin wajen ƙasan, shekaru 7 bayan ya yi murabus bayan zaɓen raba gaddama na Brexit da ya kira, yana fatan cewa Birtaniya za ta ci gaba da kasancewa a ƙungiyar Tarayyar Turai. Mr. Cameron ya ce a baya bai amince da wasu hukunce-hukuncen da Firaminista Rishi Sunak ke ba, amma yana son taimaka masa wajen samar da aminci da kuma wadata. Wakilin BBC ya ce mutane da dama ba su yi tsammanin za su ga David Cameron ya nufi ƙofar fadar gwamnati ba, kuma daga baya ya ƙetare hanya zuwa ofishin harkokin waje. Sauye-sauyen na Mr. Sunak ya biyo bayan korar Suella Braverman a matsayin sakatariyar harkokin cikin gida, wacce ta fuskanci matsin lamba a lokacin da ta zargi 'yan sanda da nuna son zuciya wajen tunkarar masu zanga-zanga. Babban ɗan Donald Trump ya koma wata kotu a birnin New York domin ba da shaida a shari'ar zambar da ake yi wadda ta shafi kasuwancin mahaifinsa. Shaidar nasa na zuwa ne makonni 2 bayan da lauyoyi masu shigar da ƙara suka yi masa tambayoyi game da zargin da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar da manyan 'ya'yansa biyu kan rashin gaskiya a darajar kadarorinsu da suka yi domin samun basussuka daga bankuna. Idan suka yi rashin nasara, ana iya dakatar da su daga gudanar da kasuwanci a jihar New York da kuma ci su taron sama da dala miliyan 200. Mr. Trump dai ya yi watsi da shari'ar da ake yi a matsayin siyasa da nufin daƙile yunƙurinsa na sake tsayawa takarar shugaban ƙasa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnan yankin Kherson na ƙasar New York ya ce akalla mutane biyu ne suka mutu a wani ƙazamin harin roka da Rasha ta kai. Alexandra Prokudin ya ce an lalata gidaje da asibiti da kuma wani ginin gudanarwa a birnin Kherson. Ya ce wata yarinya 'yar wata 2 da haihuwa ta samu rauni a lokacin da aka harbi wata mota da take ciki a wata unguwa da ke wajen garin. Mr. Prokudin ya ce dakarun Rasha na ci gaba da lugudan wuta a kullum a yankin Kherson da ke gabar yamma da kogin Dnipro. Akalla mutane 19 ne masu iƙirarin jihadi suka kashe a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sojojin sun ce ƙungiyar Allied Democratic Forces ko kuma ADF ce ta ɗauki alhakin kai harin a Watalinga da ke lardin Kivu ta Arewa.
According to a Congolese civil society leader, the victims were tied up.
Wakilin BBC ya ce a cewa wani shugaban ƙungiyoyin fararen hula a Congo, sai da aka ɗaure waɗanda aka kashe kafin aka sassare su da adduna da kuma sauran makamai. A ranar Litinin ne aka tuhumi wani fitaccen shugaban ƙungiyar ta ADF da laifin ta'addanci a wata kotu a Uganda dangane da kisan wasu 'yan yawon buɗe ido 'yan Birtaniya guda biyu da jagoransu a watan da ya gabata. Lokacin labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Yanzu kuma sai rahotanni. Jami'an kiwon lafiya a Gaza sun ce dukkan asibitocin arewacin Gaza sun daina aiki yayin da hankalin dakarun Isra'ila ya karkata zuwa wuraren, inda sojojin Isra'ila ke ƙara munana hare-haren da suke kaiwa ta ƙasa. Sojojin dai na Isra'ila sun yi kirarin cewa ana amfani da asibitocin ne don ɓoye Hamas, wanda likitocin suka musanta, kamar yadda za ku ci cikin rahoton Bilkisu Babangida.
Isra'ila ta ce ba ta kai hari kai tsaye kan asibitoci, amma ta tabbatar da cewa akwai arangama a kusa da asibitin Al-Shifa da sauran wurare. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cibiyoyin kiwon lafiya 36 da suka hada da asibitoci 22 ne aka lalata tun bayan barkewar yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoba. Kana kalilan daga cikinsu ne ke aiki. Ƙungiyar ta WHO ta kuma bayyana a ranar Lahadi cewa asibitin na Al-Shifa a birnin Gaza, mafi girma a yankin mai gadaje 700, ya daina aiki, kana abubuwan da ke wakana a cikinsa matsananci ne da kuma matuƙar haɗari. Yaƙin tsakanin ƙungiyar Hamas da dakarun Isra'ila ya mamaye titunan da ke kewaye, an kuma lalata muhimman gine-gine a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Isra'ila ta ce mayaƙan Hamas na gudanar da ayyukansu a cikin hanyoyin ƙarƙashin ƙasa, ikirarin da Hamas ɗin ke musantawa.
Ma'aikatan kiwon lafiyar da ke ciki sun ce ba zai yiwu a fice ba ba tare da fuskantar haɗarin jikkata ko rasa rayuka ba. Rahotanni da dama daga ciki sun ce babu abinci, babu ruwan sha, babu man da zai iya tafiyar da injinan janareta. Ana kuma amfani da wutar lantarkin da ake samu daga hasken rana akan muhimman kayayyaki da na'urori. An samu katsewar hanyoyin sadarwa, kuma likitocin ƙungiyar bada agaji ta Doctors Without Borders ko Medecins Sans Frontières sun gaza tuntuɓar mambobin a Gaza a cikin yunkurin da BBC ta yi na tuntuɓar ma'aikatan kiwon lafiyar bai cimma nasara ba. Ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ƙungiyar Hamas ta ce har yanzu akwai mutane aƙalla 2,300 da ke cikin asibitin, marasa lafiya 650 da ma'aikatan kiwon lafiya 200 zuwa 500 da kuma mutanen da suka nemi mafaka 1,500. Wannan adadi ya ƙunshi jarirai sabuwar haihuwa da aka ajiye a cikin ɗakin tiyata a wurin. Ma'aikatan kiwon lafiyar sun ce uku daga cikin jarirai 39 da suke kula da su sun mutu a cikin ƙarshen mako saboda babu kwalaben adana jariran. Kana jariran da suke raye na cikin matsanancin yanayi na yiwuwar rasa rayukansu, a cewar likitocin.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto nata. Yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara ke cewa mutane da dama na yin ƙaura daga garuruwan su zuwa wasu wurare na daban saboda fargabar kai masa hari. 'Yan bindiga dai na ci gaba da afkawa garuruwan Jangebe da Gwaram da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara da ke jihar, inda har suka kashe na'ibin limamin Jangebe tare da sace mutane da dama. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Tashin hankalin da mazauna garuruwan Jangebe da Gwaram da makwabtansu ke ciki a jihar ta Zamfarar ya wuce misali, ta yadda kullum rana sukan fuskanci hare-hare babu kakkautawa, a cewar wani mazaunin Gwaram da ke karamar hukumar mulki ta Talatan Mafara, wanda kuma ya nemi a sa kai sunansa.
Ina gaya ma wannan yau yau din ga akwai kanan uban kasa wanda ya zo nan bakin garinmu yana gyaran wake ne, suka zo suka halbe shi, suka tare yayi, suka kunna mai wuta. Mu dai ba mu san abin da muka yi musu ba. Akwai satin da ya wuce wanda sun ka ɗauki mutum tara na mutanen Gwaram. Yadda ka san kana yankan raguna, an ka yanke wanga rago ka jaye, in ka yanke wanga rago ka jaye, haka sun kai mamu. Mu dai mu san ke da tsakaninmu da barayin gaba, kuma gwamnati ta san halayen da ake ciki. A taƙaice dai tambayar da muke yi, shin ba mutanen gwamnati muke ba ko a'a sai an yi da kashe mu sannan a taho? Yanzu halayen da ake ciki, haraji jizya da aka azama mutanen ƙauye.
Ba Gwaram kaɗai ba, garuruwa irin Jangebe na fuskantar makamancin haka, har ma ta kai mutanen garin na bayyana cewa gwamnati na shahan 'yan bindiga ne, kamar yadda wani dattijo a garin na Jangebe ya faɗa.
In sun ka ɗauki abin da ya kai mutum 10, an ka shirya da su akan miliyan ɗaya ɗaya, an ka je aka kai miliyan 10, sun ga damar su ba kai da mutum uku ko huɗu. Su ma sai an sake haɗa musu kuɗi. Shin wanga zalunci wani iri ne? Yana mai tabbata maka babu wani lungu na Zamfara wanda za a ce ba a cikin wanga halin ƙaƙanika yi. Kuma mu mun san akwai gwamnatin tarayya, mun san akwai gwamnatin jiha. Shin koko su 'yan bindigan nan sun yi ƙarfin waɗanda gwamnatoci ne da ba su ya ɗauka mata koko shin 'yan bindigan nan sun kai su ba Hassan talaka?
Dattijon da ya nemi a saka sunansa a bisa dalilan tsaro ya bayyana a cikin fushi cewa sun fara yin tunanin tattara kansu wuri ɗaya domin neman mafita.
Gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, muna masu tabbata musu da duk ba su ɗaukan mana mataki akan waɗannan azzalumai ba, za mu tawaye. Tawayen da ba wai waɗanga azzalumai ko su ko ita gwamnati ba za ta ji daɗin mu ba. Sun haɗa kansu da su waɗannan azzalumai, ana zaluntar mu. Muna da ƙafafun da za mu tsaya mu yi da kanmu, je mu so mu kaman, mu zo mu raba mu kawo mu.
A wannan kamar zargi ne kake in kace ta haɗa kai da su 'yan bindiga. Ba ku ganin cewa gwamnati tana iya ƙoƙarinta ne wata ba?
Ni take yi, Alhaji, ni take yi, babu abin da take yi.
Tana iya ƙoƙarinta ne.
Abin da ya sa muka zargin ta haɗa kai da su, kana jina? Abin da ya sa muka zargin ta haɗa kai da su, sai ga dai an turo wani an zo an ce akwai ne ku tashi, jirgi zai taho ya kashe su. Sai jirgin ya zo ya dibi wani ce can ya tarwace shi baki ɗaya, ko su bi su wuce.
Karuwar hare-hare da kisan jama'a da aikata fyaɗe, kazalika da ɗora jama'a haraji, na neman mayar da jihohin arewa maso yamma tamkar babu gwamnati, abinda kuma ake fargabar ya so tunzura mutanen yankunan ƙananan hukumomin Tsafe da Maru, ga kuma garuruwa irin su Ɗan Sadau, inda a yanzu haka mazauna garin suka bayyana cewa na ƙarƙashin kangin bautar mahara. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun hare-haren 'yan bindiga a Zamfara sai na aikin ceto a jihar Taraba, inda yau aka shiga yini na ɗaya na ci gaba da neman mutanen da haɗarin jirgin ruwa ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Ibbi a jihar Tarabar da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce an gano wasu gawarwaki tare da ci gaba da neman waɗanda ake zargin haɗarin jirgin ya ritsa da su. Sai dai kuma hukumar NEMA ta ce ba a kammala tantance ainihin adadin.